أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka je, da fatan ana jin daɗin kasancewa da Africa TV 3, haske leƙiran kowa. Muna tattauna ne yau akan matasa da san ma'aiki manzon tsira ɗan Abdallah sallallahu alaihi wasallama. Ala gaba malam, kafin tafi hutu na rabin lokaci na tambayi Malam Ahmad don ya mana bayani akan menene zai iya jawowa matashi za mu iya gamsar da shi mu ce mai kai, tunda ka san yanzu matasa suna cewa suna son abu tangible, kamar da suke faɗa, abin da yake aikace, kai ga kaza ga kaza da za su saka su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda malam ya fara, abin farko shine sira, domin wannan ita ce gabar da za a iya san Tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wato tarihin manzo.
Wannan gaba ita za ta sanya matasa lalle su san manzon Allah ya ake yin sa, domin idan baka san mutum a zatin cewa ya yake ba, ba za ka iya so shi ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen soyayya ya ba da mataki yadda za a masa so din, shi da kansa ya faɗa. Na ya ce kada ku zurfafa wajen sona kamar yadda Nasara suka zurfafa wajen san Annabi Isa, suka kai shi matsayin dan Allah, suka ce Allah ne. To idan ka aka fara tarihi, tarihi shi yake nuna ka sanya mutum yake, ya kuma za a dasa maka sansa. Al'ummar da suka rayu tare da manzala su ba sa buƙatar tarihin manzan Allah, tunda sun gan shi sun yi aikace.
tunda su
Amma kamar mu da muka zo bayan bayan su, tarihi zai nuna mana cewa musamman manzan Allah. Yanzu karatuttukan mafiya yawa da aka fi ba mu cika shiga tarihi ba, kuma tarihi shi yake nuna abu. Idan baka dawo ka dasa shi ba, to komai rushewa zai. Yanzu idan ka ɗauko daga suna, ai Annabi ya ce kowa ya san sunansa, ya san nasabar shi, domin da nasaba ne ake iya gina danki. Yanzu idan ka ɗauko son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka fara da tambayar suna kamar yadda malam ya faɗa, mutum ya ce ma Muhammadu dan Abdullah, shikenan sai ka harbe mutane da yawa akan su je kakansa can na ƙarshe.
Amma sunan yan ƙwallo kuma malam yana faɗa har na 10 suke faɗa.
Har na kowa ma za ka je wa an siya wani a tim na kaza, an siye shi miliyan kaza, wani ya siye shi ɗan tim kaza. In ka zo fina-finan Hausa, wane da wane su suka fito a fim kaza, da wacce da wacce da wacce. Amma fa sunan manzan Allah ko 'ya'yan manzan Allah ko matan manzan Allah, wannan ba abin da ya sani. Kaga ashe duwarin farko ci gaba da za a fara kawa matashi ya so manzan Allah, iyaye su fara dasa musu tarihi. Waye manzan Allah, ya sunansa yake, dan gidan waye, a ina aka haife shi, ya rayuwarsa ta zo kafin ya zama annabi. Kaga wannan idan suka san zati ɗinsa a haka, to an fara dasa musu cewa ai ga manzan Allah.
Gaskiya.
Na biyu, za a ɗauki akhlaq guda biyu.
To shine yanzu abin da za mu shiga
Da akhlaq kafin annabta da akhlaq bayan annabta.
Yanzu wannan kafin mu shiga wannan shine abin da zan ɗauka yanzu in ba Malam Ahmad. Malam Ahmad, misali daga cikin manya-manyan dalilai da ya sa mutanen arnama na Makka suka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, misali amana.
Ƙwarai da gaske.
To me zaka ce?
Gaskiya ne, akwai misalai da yawa game da yanayin yadda za a nuna wa yara ko kuma matasa ko kuma al'ummar musulmi gaba ɗaya, kowa yana da buƙatar haka, ba matasa kaɗai ba. Sanin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai kyawawan ɗabi'u, wato akhlaq, tunda Allah ya tsarkake shi.
Amana din wannan ita ta sa aka kira shi suna.
Ina zuwa. Amana tana cikin akhlaq. Idan mutum yana da bashi da riƙon amana, za a ce wani yana da mummunar ɗabi'a ta rashin riƙon amana. To tunda Allah ya tsarkake shi a cikin Alƙur'ani ya ce wa innaka la'ala khuluqin Azim.
azim.
Kaga ya shafi dukkan amana, cika alkawari, yanayin mu'amalar shi da yara, yanayin mu'amalar shi da manya, yanayin mu'amalar shi da mata, gaba ɗaya ya shafi haka. Na daga cikin amana ɗin, kamar yadda ka fara ambata, ta yadda su waɗanda suke ba musulmai ba, wato mushrikai na da yake rayuwa da su a wannan zamani, su da kansu suka tabbatar mishi haka cewa wato al'amin, al'amin suke ce mishi al'amin. Sannan yana daga cikin
Ita amana din muke so yanzu mu ba da ƙarfi, saboda za mu tafi halaye, za mu ɗauki halayen nasa ne mataki mataki. Yanzu amanarsa za ta iya sa mutum ya so shi, saboda ka san wato wai ai Bahaushe bai na cewa ka guji abin hannun mutane sai su soka.
Zai soka yawa.
Yawwa, kuma izhad ma fi aidin nas yuhibbuka nas.
Bugan nasa.
Su mutane lokacin da suka ga ba sa son ko suka san zaka riƙe musu amana, za ka ga kowa na neman ka. Kuma yana daga cikin yanzu mu babban matsalar da muke rayuwa da ita a yau, rashin ko ƙarancin amana.
Karanci yawa.
Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum mai amana sosai.
Wato amana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ta sanya cewa mutanen garin Makka sun yadda da shi, sun amince da shi. Ai mafi yawan mutanen Makka ba su yi masa inkari akan shi matsayin manzon Allah ba ne, sun yi ne akan hasada, ba wai akan bai kai ya zama matakin ba, ya kai ya zama. Domin ita amana kashi-kashi ce, reshe ce. Akwai amanar kuɗi, akwai amanar magana, akwai amanar kaya, akwai amanar zance, abubuwa da yawa amana tana shiga. To duk idan ka tara kashe-kashen, Annabi ya riƙe su kuma ya yi amfani da su. Domin amanar Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake Maka ya san shi. Dalilin amanar shi ce aka kawo shi gurbin Nana Khadija, cewa ya mata kasuwanci, an yadda ba zai ha'ince ta ba, ba zai cuce ta ba, ba zai yaudare ta ba. Wannan amana ta sa Nana Khadija ta kira manzon Allah. Kafin ya zama manzon Allah, yana lokacin yana farar hula, bai zama annabi ba. Aka ɗauko maƙudan kuɗi a bashi da shi da mai da su tafi ƙasar Sham, a je a siyo, a samu haɓakar kaya. Wannan amana ce ta sa Annabi duk garin Maka kowa ya san shi da mutum ne mai amana. Amma me yake tafiya amana? Ita amana idan ta taso damun ka kare da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa gwada shi akan wani abu ba a ce ya saba, ba taɓa yi ba. Yasa ai lokacin da ya kirayi mutanen Makka da ya zama annabi, da ya musu shela kowa ya fito, za ku yadda da ni? Suka ce wallahi za mu yadda da kai, ba mu taɓa jarraba ka akan ƙarya ka yi ba, ba mu taɓa baka wani abun amana ka ha'inta ba, naka mun yadda. Kaga amana ita ya kamata matasa su fara sani da akhlaq ɗin manzon Allah, saboda yanzu ba mu da amana.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai kuwa.
To idan matashi ya sanya amana take, yanzu ka ɗauki magana za mu yi da mutum. Hadisi ya nuna idan ina ma magana na juya, to ya nuna amana ce, kar ka gaya kowa, saboda ba na son wani ya ji ni hisa na juya, wannan amana ce. To idan matashi ya dusu da son miye amana, ya amana take, ya Annabi ya rayu a garin Maka da amana shi, wannan ita za ta nuna matasa hali zai fara canjawa. Domin fa idan aka rasa amana, ko me za a iya yin sa a duniya.
Sosai kuwa. To mataki na gaba, Malam Ahmad Mika'il, shine neman na kai. Ka san mutane suna son mutumin da yake son ya nemi nasa.
Gaskiya ne.
Ko iyaye ne za ga idan suka ga yaron da suka ga yana ƙoƙarin yi wa kansa abu, za ga an fi damuwa da shi sama da wanda ko ne komai langajewa yake sai dai a masa shi.
Na gana rububi.
Kaga wani halin da zai ja a so mutum sosai. Ya yake wannan a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ayyuka kamar yadda sauran annabawa, ba shi kadai ba. Hakanan sauran annabawa kamar Annabi Dawud ya ishe mu misali.
Shi yayi wani makeri ne.
Makeri ne. Makeri ne. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kiwo daga cikin ayyukan da ya bayan wanda malami ya faɗa Na kasuwanci, har kiwo ma ya yi, wanda mu yanzu kamar kiwo ɗin nan wani sai ga inda wani zai ce wani zo ka rinka min kiwon awakin nan ko shanun nan ko kazan nan, sai ga kamar an raina shi.
na kasuwanci.
Ba kaskanci ba ne. Dukkan aiki wanda yake shari'ar musulunci ba ta hana ba, abu ne na halal, babu laifi mutum zai iya yi. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a hadisi yake cewa laqad ra'aytuha ala qararita li ahli Makka. Dan kar ma wani ya ɗauka wani abu wani kashi ne ko wani abu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi aikace aikace irin da yadda shawaran mutane suke yi. Kasancewar shi dan adam ne, Allah ya fifita shi akan dukkan halittu baki ɗaya, hatta annabawa tunda su suka fi kowa daraja, Allah ya ɗaukaka shi. Amma tare da haka bai zauna haka ya abin nan ya buɗe baki haka a ringa kawowa ana bashi ba. Ya tashi ya nemi na kanshi, har ma ya yi umarni ga al'ummarsa cewa mutum ya tashi ya nemi na kanshi.
To a gurguje abin nan na gaba fa misali. To bari mu daga waya kafin mu tafi mataki na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Abdullahi, muna tattaunawa yau akan abin da ya shafi san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya kuma za mu dasa shi a zuciyar matasa masu tasowa.
Wallahi mun ji daɗi wannan ƙoƙari da kuke ba da matasa har kowa da kowa ma, wallahi abin ya yi daɗi 100%, sai dai fatan Allah saka muku da alheri.
Amin, amin, amin. Ya kake?
Allah saka muku da alheri. Da Allah ina son kamar yadda kuke wannan bayanin matasa ɗin nan yayi mana daɗi 100%. To amma kuma muna kiran wayoyin naku da wani lokacin kamar na shi malamin nan bai ba da fatawa. To mu rasa hanyar da za mu samu shi ma magana da shi. Kamar yadda muke magana da ku, wallahi muna jin daɗin ku 100% wallahi.
To muna godiya sosai. Lambobin da za a kira fatawa suna bayyana a tasha a ƙasa, ko da yaushe ana rubuta cewa a kira wannan lamba domin gabatar da tambaya.
Yanzu akwai wata gudunmawa da za ka ba mu a wannan shiri namu na yau yadda za a dasa san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a zukatan yara ko matasa masu tasowa?
Eh, ƙwarai, mun ji daɗi 100%. Za mu ba mu shawarwari kamar yadda kuma kuke ba mu shawarwari ga kan matasa, yanda idan wannan don wannan filin naku kuna yin bayani akan matasa ne na kowa da kowa wanda za a ji daɗinsa. Kaga yaron da bai da aikin yi, kaga zai samu aikin yi. Kuma irin wannan ɗin da kuke ba da wannan fatawa ɗin ga dan matasa ɗin, kaga kamar ƙananan yara masu tasowa da mu kanmu da muka fara mallakar hankalin kanmu, kaga kowa sai ya mai da hankali kan ilimi da kowanne da amana da riƙon amana, har matayen mutum da ka gani kowa yana jin daɗin ku wallahi.
To mun gode sosai.
Kuma mutum zai dinga lura da maganganun da kuke faɗi na manzon sallallahu alaihi wasallam Kan ɓangaren wannan fatawa ta ku da kuke badawa da dan matasa din.
Sallallahu alaihi wasallam. To mun gode sosai. Mun gode sosai, Malam Abdullahi.
Har babba ma zai ji daɗin wannan abin nan.
Mun gode sosai, Malam Ahmad.
Tunda yanzu kun san amana ta mutum ta zama wasu irin amanar dukkan mutane biyu. Yanzu za ka bar wa mutum amana bai riƙe maka amana din ba 100%, ko ba haka ba?
To Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Mun gode, Malam Abdullahi.
Wallahi kuwa, to mun gode, Allah ya saka muku da
Mun gode. Mun gode. To Allah gafarta malam, kusan wato yanzu za mu zo wato tausayi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi ga masu ƙaramin ƙarfi. Dan na fito fili, misali yara da kuma mata. Ko da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tausayawa waɗannan mutane guda biyu, yana kuma umarta mutane da a tausaya musu. Kaga wannan dalili ne da zai isa mutane su so shi, musamman su waɗannan da ake jin tausayi din.
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen taimakawa marashi yana ɗaya daga cikin siffar da Nana Khadija ta fara gaya Annabi ranar da ya zama annabi. Lokacin hadisi yana na cikin Bukhari, lokacin da Annabi yana cikin kogo da yake bauta, mala'ika ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsorata har ya zo gida. Abinda Nana Khadija ta ce masa, kalla wallahi la yukhzika Allahu abada. Ta ce a'a, Allah ba zai taɓa kunyatar da kai ba har abada. Ta lissafa abu guda biyar. Wannan shine farkon kiyasi da aka fara yi, mace ce ta fara yi. Ta ce saboda mi? Saboda kana a cikin biyar ɗin kana ɗaukan nauyin marashi, kana iya taimaka wanda ba yi da
Wanda bai da shi. Wannan a tattalin arziki kenan.
Kaga a tattalin
Akwai mutanen da suke a jikinsu masu misali kamar mace ko yara.
Mace tana ɗaya daga cikin abin da Annabi sosai ya ce a taimaka mata.
Bari mu ƙara ɗaga waya malam, afwan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Muna jin ka, Africa TV 3.
Ina gajiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Alhamdulillah, ya aiki?
Alhamdulillah. Muna tattaunawa yau akan matasa da kuma san ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, Malam Muhammad.
Eh wallahi ne muna jin daɗin wannan shirye-shirye na kuma.
Sosai, mu ma muna godiya. Akwai wata gudunmawa da zaka ba da domin masu kallon su ji ka, kai ma ka ba da wata gudunmawar ka wajen fito da wato so da kuma dasa san ma'aiki manzon tsira sallallahu alaihi wasallam?
Na'am, aiwa, akwai.
To muna jiran ka.
Na'am. Yani awwal bil awwal, yani matasa yani yanzu suna buƙatar yani siyasa.
Suna buƙatar?
Yani mu suna buƙatar menene, yani a rinka yi musu magana akan siyasa.
To malam, muna tattaunawa ne yau akan san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Malam Muhammad.
Na'am, aiwa, ai ayo ba dama yani kafin yani kai.
A'a, yanzu to kana so ka faɗa mana ma'ana siyasar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi kenan a rayuwarsa?
La, ba ma'ana wannan siyasar ta duniya ba.
Aiwa.
To alhamdulillah.
Na'am, yani abin da nake nufi a nan yani shine ai akwai maganganu yani wanda yani da su yani na wayo da siyasa haka ne, yani zaka sa yani maganganu za su faɗa kan mutane.
Sa gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Zaki yani magana yani in kai magana ka kausa a hankali, yani mutum yani kana jawowa, kana jawowa, kana jefa hadisi, kana jawowa.
Ai kaga shi kansa shi manzo cewa aka yi masa ai law kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik, wato da kana musu magana da kaushi da mutane sun baje daga wurinka. Ko da yaushe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana ne da tausasawa, yana magana da mutum daidai ruwa daidai tsaki.
Aiwa, to shine yani.
Wato kana nufin dai sai an bi siyasa wajen bin halaye da kuma tsarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi a rayuwarsa.
Ai yani zan baka yani masal yani yanzu, ka gane? Yani misalin yani da zan baka yani yanzu kamar mutum yani a cikin gidan shi yani yara yani ba sa jin magana.
Yani ka gani, yani ka ringa yin faɗa kullum, ka ringa yin musu faɗa, yani kaga ba sa yiwa yani maka maganganun da kake so ba.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Nazala a kansu.
To dole dai a bi tsarin da shi manzo tsira sallallahu alaihi wasallam ya bi wajen tafiyar da yara. Mun gode sosai Malam Muhammadu daga Sudan, muna godiya sosai.
Aiwa.
Mun gode Malam Muhammad. Na barfik. Malam, wato maganar mai ita ce zu tausayawa masu ƙaramin ƙarfi kamar mace da yaro.
Mace tana ɗaya daga cikin abin da addinin Musulunci yake kula da ita matuƙa ƙwarai da gaske, musamman wanda Annabi ya ce armila, ita ce bazawara, ko mijinta ya sake ta ko kuma mijinta ya rasu, ta wannan abu taimakawa ce. Ba don komai ba saboda ta rasa wani abu ne babba a rayuwarta. Ita rayuwar mace duka rayuwa ce da take cikin gata.
Ai kamar ma akwai magana da manzo Allah yake cewa wanda ya riƙe 'ya'ya mata biyu ko ya musu tarbiyya,
Annabi ya ce za su masa kariya daga shiga gidan wuta.
'Ya'ya biyu mata.
A'a, biyu mata. Annabi ya ce wanda aka jarrabe shi da 'ya'ya mata guda biyu, ya musu tarbiyya, ya musu ladabi, ya aurar da su yayin da suka kai aure, Annabi ya ce kana fi kakahu ma fin nar, za su yi masa kariya daga shiga wuta. Saboda matsayin ya mace a addini. Mutane ne da yawa suke son su haifi ɗa namiji, musamman ɗa namiji yana son ya haifi namiji. To amma mace a cikinta al'amuranta akwai alkhairi. Yasa idan ka duba lokacin jahiliya, Allah da ya ce wai za bushira ahadun bil unsa dhalla waja musawdan wa huwa kadhib yatawara min alqawmi su'in ma bushira bi ay yumsiku ala huna amidu fitara. Da macen da bata da daraja din binne ta ake. Amma da musulunci ya zo sai Annabi ya ce annisa shaqa'iqar rijal.
Wato mata ƴan uwa maza ne, sai da maza, sai da mata maza za su rayu.
Sai ya zamanto galibiyan abubuwan ma da aka fi samun ci gaban sa lokacin manzo Allah addini haka mace.
Kuma malam har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai bar duniya, ai kaga cewa yake rifqan bil qawari, a tausayawa mata, sannan astausu bin nisa'i khairan, ku yi wa mata duk abin da yake alkhairi ne. Ma'ana manzo Allah ya kula da wannan ɓangaren sosai. Kuma kaga ai a wani ɓangare yana magana duk wanda baya tausayin mai raunin mu baya daga cikin mu, ma'ana baya tare da mu. Ma'ana duk mutum da aka ga baya tausayin mai rauni ba ma tare da shi. Haka kuma duk mutum da aka ga baya girmama manya shi ma baya tare da mu. Ma'ana dai akwai ma'auni. Mal Ahmad, ko akwai ƙarin bayani nan?
Wallahi ƙarin bayani game da abin da malam ya ce, yana daga cikin rahmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da aka rawaito daga, ko kuma in ce Abdullah ibn Abbas ya bayyana, yake siffanta irin yanayin abin nan husnul ta'amul, wato kyautata mu'amala ta shiga manzo Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake musu. Yake cewa laqad khadamtu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 10 sinin.
Wannan ko Anas ne?
Ma qala li uffin, Anas ko ma qala li uffin qat. Ma'ana yana nuna irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake musu ta'amuli wanda yake kyakkyawa.
Kuma manzo Allah bai taɓa zagin komai ba.
Yawwa.
A ce ma sabbar Rasulullah.
Kuma tare da Anas na fa yana da irin dan abubuwa na ɗabi'a da Allah ya kan halicci yara akai. Za ka aike shi ya je dan yi wasa haka hanya, dan bata lokaci kafin ya zo da abubuwa, ko ma ya mai yiwa ya lalata abin da ka aike shi.
ko ya lalata abin da ka aike shi Amma manzo Allah bai taɓa ce masa kai me yasa kai
Yawwa, manzo Allah ba, saboda manzo Allah yana bin su a hankali a hankali.
A gida kuma yana taimakawa matansa wajen aiki.
Yana
An tambayi Aisha me yake a gida.
Mu yanzu idan kai haka ka zo ka zauna tare da matan gida, ka taya su wanke kwanuka ko tankade ko jefa dan wake ko kosai, in ba ya sa ba sai an ji BBC an faɗa.
To musamman dai ana ga wata malam za a ce
To ganin da
ga malam babban malam
ko Jazira To sannan a ƙari kaɗan, wani balaraban kawai ya zo ya yi fitsari a masallaci, mu ne yanzu ya kake gani?
lokaci yayi yana
Amma manzo Allah ya ce a ƙyale shi ya gama a zuba ruwa.
Za a daka shi. Sahabbai suka taso, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bar shi. Sannan wani shi kuma ya ga manzo Allah yadda yake ta'amuli, yakan ɗauki yara yakan musu wasa, manzo Allah sallama yakan yi wa yara.
Sosai ga.
Sai wani yake ce manzo Allah wallahi ni kan yana da yara da yawa ba ni ba
To Allah wata rabin da minti, ko zaka faɗa mana wata kalma a rabin minti?
Rabin minti akan abin da ya shafi san manzon Allah abu ne mai yawa. Illa dai abin da zan ƙara da shi cewa matasa su shiga tarihi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi zai sa cewa su so manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam. To masu kallon mu, muna fata Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin masu son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu bin sa, masu kare mutuncinsa, masu kuma aiki da ɗabi'unsa. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sa kun ji daɗin wannan shiri namu. A madadin baƙi namu guda biyu, wato Sheikh Yusuf Abdulrahman babban limamin Hadejia da kuma Malam Ahmad Mika'il matashi mai da'awa a ƙasar Sudan, ni da na shirya na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة